Wasu rahotanni da suke iske mu a yanzu haka daga jamhuriyar Nijar ɗin dai, masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin za mu ci gaba da jinjina wa sojojin jamhuriyar Nijar tare da musu fatan alkhairi. A yayin yanzu dai abin da yake afkuwa, 'yan bindiga sun kai wani hari a sansanin soji a yankin Tiliya kusa da ƙasar Mali, jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar. To a yanzu haka dai yadda 'yan bindigan suka kai wannan hari dai an yi gumurzu kamar yadda za ku ji, inda sojojin cikin ikon Allah suka yi nasarar daƙushe su tare da murgushe su da kuma kawo ƙarshen wasu daga ciki, inda wasu kuma suka tsere. To a don haka dai muna ɗauke da wasu rahotanni da suka tabbatar mana da wannan al'amarin, amma dai a hukumance ba mu samu irin alƙalaman yadda al'amarin ya kasance ba akan wannan al'amari na sojoji. Sai dai sojoji da dama a jamhuriyar Nijar sun sadaukar da ransu ne domin ci gaban jamhuriyar Nijar da kuma tsare rayukan al'ummar jamhuriyar Nijar kamar yadda za ku ji. To bayan haka dai a ƙasar Mali, masu sauraro, kamar yadda kuka ji, a cikin wannan mako da ya gabata dai an sami wani saɓani wanda su ma dai 'yan ta'addan suka kai hari a babban birnin Bamakon, inda wasu rahotanni suka dinga yamo kamar rahotanni na ƙarya kaiwar an rufe filin shige da fice na jirgi tare da kai hari ga babban jagora kuma shugaban ƙungiyar AES, Kanal Assimi Goita, wanda wannan al'amari ba haka yake ba. To ɗan uwa maras dalili dai, kamar yadda kuka sani, maki ne ga jamhuriyar Nijar gama ƙungiyar AES, ya rattabo wasu maganganu. Sai dai kafin ya rufe baki, muna ɗauke da ɗan gwagwarmaya mai kishi tare da son ci gaban jamhuriyar Nijar, shi ma dai ɗan uwa Malam Hassan ya mai da zazzafan martani akan wannan bayani na Mai Dalili tare da fatan alkhairi ga ƙungiyar AES da ma shugabancin ƙungiyar AES ɗin baki ɗaya. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannan a hankali, daki daki, dalla dalla, domin sauraron cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su. Fatan mu dai har kullum Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya. Sai dai kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ayi sauraro lafiya.
Su 'yan bindiga sun kai hari wani sansanin soji a garin Iknawan da ke yankin Tiliya a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, inda rahotannin AFP suka tabbatar da asarar rayuka daga ɓangarorin biyu. Har-haren dai a ƙasar na daɗa karuwa tun bayan kifar da gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum. Ga dai wakilinmu na jihar Tawa, Isufu Mamman, ɗauke da rahoto.
Da sanyin safiyar Laraban nan ne ɗaruruwan mahara akan babura da motoci suka aukawa sansanin sojojin Republican Guards da ke a Ikinawan a yankin Tiliya kusa da iyaka da ƙasar Mali. Rahotanni daga yankin sun bayyana cewar an yi barin wuta sosai, an kuma hallaka 'yan ta'addan da dama, in ji Hassan Bako na ƙungiyar farar hula ta Kwad da ke cewa.
Lalle akwai mutumin wanda da ya ga yawan motuna na 'yan ta'adda ya kire brigadier chef wani na guard wanda ke cikin sojojin da annan Eknewan. Da sauri suka shiga suka dama ɗamarar yaƙi. Ko da wa'ancan suka zo, gaskiya sun tar da sojin mu shirye, sun yi aiki wallahi, dan sun kashe 'yan ta'adda da dama. Dan shi mutumin mu ya ce yana ganin su lokacin da suke ɗaukar gawaye na mutanen su suna kaɗa cikin motar guard, don sun tafi da motar guard da gawayen su ciki.
Ya zuwa yanzu dai babu wasu alƙaluma a hukumance da ke ba da adadin sojojin da suka kwanta dama, sai dai bayanai da DW ta tattaro sun yi amanan cewar sojojin sun sadaukar da rayukansu ta hanyar kare martabar ƙasar, in ji Mun Kai Ahmadu, dan jarida mai sharhi akan al'amuran tsaro.
Wannan sun zo da niyya su halaka duka sojanmu ne kuma su riƙe sansanin sojan. Burin su bai cika ba, su ci nasara ba. Mazajen daga sojanmu sun tsare mutunci Niger, sun tsare tutar Niger. Su na yara sojojin na Garde Nationale sun iyaka ƙoƙarin su, ko da ke su wancan maharan sun yi su yawa, amma kaga duk da haka na suka riƙe wuta.
To sai dai kuma duk da hakan ayoyin tambayoyi ne ke tasowa nan da can dangane da matakan tsaron ƙasar, la'akari da hare-haren da ke yawaita a Akwai buƙatar ɗaukar darasi, in ji Abakula Argalales, ɗan asalin yankin na Tawa da ke ƙasar Switzerland.
Wanga ta'addanci da aka yi jiya a garin Eknewan yana tunatar mu da wanda aka yi yanzu shekara kamar 3 kenan a Bakkorat, inda aka zo ƙauyuka da ke wurin, duka mutanen da ke wurin aka kakkashe su, har sojoji ma an kakkashe da dama wurin. Mun san ƙasar Nijar ƙasa ce mai yawa, baka iya ka ce duka ka tsare ta, amma aka ce mutum ya kamata ya riƙa ɗaukar darasi ga abin da ya faru gare shi.
Da dama kuma na alakanta hararen da matakin da ƙasar ta ɗauka na raba gari da sojojin ƙasashen Turai da ke dafa mata a sashen tsaro. To sai dai ga ƙungiyar TLP da ta kasance sahun gaba gurin ganin ƙasar ta kori zakarun ƙasashen ƙetaren, wannan yanayin bai da wata alaƙa da ficewarsu, in ji Alhassan Abubakar, jagoran ƙungiyar ta TLP reshen jihar.
Abin lura da shi a nan wurin shine bayan ƙasar Nijar da al'ummar Nijar gaba ɗaya sun tashi tsaye, an ga duk waɗanda an ka tsammani ake da hujjoji akan suna kawo katsalandan cikin harkar ƙasa, an sallami hulɗa da su, sun koma ɓangarorin su. Mun yi imani da cewa harura za su ƙaru.
A dai share ɗaya, rahotanni daga kamfanin dillancin labaran AFP sun bayyana cewar ko a yankin Agadas, a sansanin sojojin da ke Fashi, ƙungiyar LPLG ta ɗau alhakin kan wani hari a wannan Larabar, inda ta halaka sojoji guda biyu tare kuma da raunata wasu guda shidda. Ƙasar ta Nijar dai na fama da yawan hare-hare a 'yan kwanakin baya bayan nan. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
Mai gidan ku Hasu Goita, wanda kuke bugun gaba kuna tunƙaku da shi, kun ga dai shiya abin da ya faru a tsakiyar babban birnin ƙasar Mali da aka fi da suna Bamako. 'Yan ta'adda na JNIM suka zo suka aikata abin da ransu yake so, suka mamaye barikin sojoji na jandarmeri, suka zo suka mamaye filin jirgi na Modibo Keita. Jirgi ɗaya na bayan ɗaya sai da suka ƙone guda shidda a ciki, har da jirgin shugaban ƙasa da duran guda, kuma suka lalata sauran duran-duran da dama, suka kashe sojojin haya na Wagner. Yanzu wani abun kumiya yake a ce capital kinku ta AES, an zo ido na ganin ido an ƙone jirgin shugaban ƙasar Mali, kuma sa'an nan ƙungiyar ga ta 'yan ta'adda JNIM da aka mi ta jefa muku ƙalubalen cewa kuma ku yi ƙoƙari ku shirya, suna nan zoke, sai ana sarki haushi inda bai kamata a sarki shi ba.
'Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal Khamis GD ta yi daidai da 16 ga wata mai albarka, wata na uku na musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 19 ga wata na tara, September, miladiya 2024. Yan uwa musulmi masu albarka, da kun ga dai ƙaryar da maras dalili ya tafka. Saboda haka ko da wani lokaci muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya tsine ma makaryaci duk inda yake, Allah ya ci gaba da tona asirin makaryaci, Allah ya ci gaba da kaskantar da makaryaci, Allah ya ci gaba da wulakantar da makaryaci. Maras dalili sun yi ƙarya, sun ce an kai hari a shekaran jiya, wai an ƙone jirage guda shida da na shugaban ƙasa Assimi Goita da kuma drone. To dabi ba a gudu su gawayen jiragen da aka ƙone ba, in dai gaskiya na. Eh, misa ba a gudu su ba da su drone kin da aka ƙone? Kai yanzu hankalinka na ɗaukar mutum ya zo ya kai hari cikin Bamako, ya shiga cikin hilin wakon jirgi hankali kwance, ya cinna ma jirgi wuta, ya yo da baya da baya, babu uban da zai hana shi? Saboda girman Allah, hankalinka na ɗaukar wata magana? To wannan wani imaji ne, haɗa shi ne akai, ƙarya ce. Wannan bai afku ba a garin Bamako. Haƙiƙan 'yan ta'adda sun kai hari a shekaran jiya a bariki sojoji na jandarmomi, kuma ga sunan kuna gani kamar yadda na nuna muku bidiyo a jiya. Tabbas sun kai hari, amma dukkaninsu an karkashe su, an kama su, ba ɗaya daga cikinsu wanda ya tsira. Amma saboda su sa ma abu garɗi, suka ƙara gishiri da aroma shi, wato saboda a yaɗa ma duniya ga ƙungiyar kunan ta AES, abin da ya yi wara ya yi masa. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ƙarya ba ɗabi'a ce ba ta mutum da ya amsa sunan musulunci. Ka kama ƙarya, kuma ba a ci yaƙi da ƙarya, ba za a taɓa ci yaƙi da ƙarya ba. Eh, saboda haka ƙarya ba ta ci yaƙi.
Yaƙi hito in hito na ka kashe ni in kashe ka shine ai yaƙi. Amma ƙarya ba ta yaƙi da farfagandi. A ta cewa ayi kaza ayi kaza ayi kaza saboda a ta sama mutane hankali. Kai Allah ya tsine mu makaryaci albarka wallahi. Ka ji wani da shike waɗiwa yana toroko an mamaye birni ayi kaza kuma ga su nan. Dan mi abba ka hudo inda aka kashe ba? Dan mi abba ka hudo inda aka kakkama? Ga su nan dai jama'a kun gane su. Dan mi abba ka hude su ba? A saboda haka dukkanin su babu wanda ya tsira, ko ne an kama su sarwa an kakkashe su. Kuma ga gawayen su nan, ko jiya na yi bidiyo, ka koma cikin bidiyo na jiya zaka ga gawayen wa'anda an kashe, kuma zaka ga wa'anda aka kama. Saboda haka ƙarya ne. Nasara tana ga AES da izinin Allah. Allah shi ne mai ba da nasara domin wa'annan garuruka, wa'annan jagorori guda uku ba su cuci kowa da komi ba, illa su yi tsaye-tsayin daka sun ce za su kiyaye ƙasashensu da talakawansu. Da izinin Allah kuma Allah zai ci gaba da ba su nasara. Ko da maras dalili bai su ba. ‘Yan wani kake, ka shigo a cikinsu a taho a ƙone jiragen. Eh, ka taho tare da su a taya ƙone jiragen, tun da dama ku jiragen suna sun ka buɗe muku ido, suna ke tasan muku da hankali, jirgin shida da drum drum da suna sun ka to ka shigo mota ka taho mana, ba kuɗi barna kake ba. Ka taho a yaƙin tare da kai inda ɗan gwagwarmaya kake. Saboda ka Allah ya ɗaga wannan ƙungiya ta AES, Allah ka tsare wannan ƙungiya ta AES. Ga dai bidiyo nan kun gani. Wancan magunguna da suke yi magunguna na ƙarya, latizan kwabo, latizan maƙaryata, wanda Allah ya hitar da baya gare shi baya kuma ya ƙarya. To kun gani gashi nan image ne, in ka ɗauko jirgin da Assimi Goïta president yake shiga, ka dibi wanga jirgi duk ba ɗaya na ba. Ai ga jirgin nan kun ga ya fito da cikin jirgi. To ka dubi wanga jirgi, ka dubi wancan wanda an ce an ƙone daina. Saboda haka wancan image ne haɗa shi ne ake yi, ƙarya ce suke yi. Wallahi wannan bai auku ba a ƙasan Mali. Saboda haka kullum muke addu'a Allah ya ci gaba da kaskantar da maƙaryata, Allah ya ci gaba da walakantar da maƙaryata. Dukkan wanda yake ƙoƙari ya kawo tashin hankali ya tada zamna tsaye a wa'annan garuruka, a wa'annan jagorori guda uku, Niger, Burkina, Mali, Allah ya kaskantar da shi, Allah ya walakantar da shi, Allah ya tozartar da shi. Da wanda yake ɗarme musu gindi, da wanda yake yada labari yana jin daɗi, da wa'anda ake ba labaru suna jin daɗi, da wa'anda suke gurin cututtuka su afku a cikin wa'annan ƙasashe guda uku, Burkina, Niger, Mali. Ya Allah, duk inda suke Allah kai ne ka san su, Allah mun gama ka da su, Allah ka kaskantar da su, Allah ka walakantar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka daidaitar da su, Allah ka maishe su asfala safilina bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayy ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Mai girma shugaban kasa Abdulrahman Tchiani da Assimi Goïta da Ibrahim Traore, Allah ka tsare su, Allah ka kiyaye su, Allah ka ɗaukake su, Allah ka kare su daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai azzalumai 'yan siyasa da karnan farautar su da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo da TikTok, irin su maras dalili da waɗanda ke nan a cikin Nijar suna nan ɓoye. Allah kai ne ka san su, Allah kai mana maganin su, Allah mun gama ka da su. Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim. Dukkan waɗanda suke gurin mummuna ya afku a ƙasar Nijar, Allah ka saukar da mummuna a cikin rayukansu. Dukkan wanda suke so su ga koma baya a ƙasar Nijar, Allah ka sanya shi koma baya a cikin al'umma. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan kenan. Ilahu Jalla mai duka ya amsa ya kuma kare jamhuriyar Nijar, Mali tare da Burkina Faso. Masu sauraro, mazazzafan martani ka saurara daga bakin Malam Hassan ɗan gwagwarmaya mai kishi tare da son ganin ci gaban jamhuriyar Nijar a koda yaushe, wanda baya ganin zarau sai ya tofa albarkacin bakinsa, musamman ma akan irin su mai dalili da suke fitowa suke wasu maganganu na ɓaɓatu wanda ba sa son ci gaban jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso da ma ci gaban ƙungiyar AES baki ɗaya. To kamar yadda kuka sani dai, rahotannin da suka yi yawo a cikin wannan mako da ya gabata akan harin da aka kai ƙasar Mali, wasu sun dinga shirga ƙarya wadda abun ba haka yake ba, kamar yadda shi ma dai maras dalilin ya fito ya shirga ƙarya tare da nuna ƙaryar zallar ƙiyayyarsa ga ƙungiyar AES. Haka zalika dai, kamar yadda kuka ji dai, Gediya Janar Abdulrahmani Tchiani a jamhuriyar Nijar ɗin shi ma a yau dai an sami wata gagarumar nasara da sojojin suka yi dangance da wani hari da 'yan ta'addan suka kai a sansanin sojoji, inda aka yi nasarar kashe 'yan ta'addan tare da samun nasarar cafke wasu, kamar yadda dai kuka saurara a cikin rahotannin da muka kawo muku. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafawa jamhuriyar Nijar tare da gwamnatin CNSP da ma tarayyar wannan ƙungiya ta AES. Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa mana baki ɗaya, ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, ya kawo mana sauƙi da rangwame akan dukkan wani ta'addanci da zai je ya zo, ya kuma kawo mana ƙarshen Yahudawa da makirai irin su masu dalili da kuma dukkan wani wanda yake da ruwa da tsaki akan wannan al'amari. Ilahu Jalla mai duka, ka kawo mana ƙarshen sa, ka taimaki 'yan gwagwarmaya masu son ci gaban jamhuriyar Nijar da dukkan wanda yake son ya ga an samu nasara a jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso da dukkan ƙasashen al'umman musulmi. Masu sauraro, da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.